Baba, bara mu fara da fadar shugaban ƙasa.
To, bismillah.
Baba, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci wato shugabannin addini da su ci gaba da yin magana a fili kan wato ta'addanci, garkuwa da mutane da kuma 'yan bindiga, da kuma amfani da addini wajen haifar da wato ba kuma wajen wato ba su yi amfani da addini wajen haifar da fitina ko rikici a tsakanin al'umma ba.
To, a ina yayi maganar? Menene makasudin yinta?
A jaridar Daily Post.
A ba wai jaridar ba. Ai dole ko taro ne ko wata ziyara ko wani abu, ko ba su faɗaɗa ba?
Eh, ba su faɗaɗa labarin ba gaskiya.
To, a kiran da mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi yana kan gaba, musamman a wannan lokaci da ake shirye-shiryen zaɓen 2027. Ba ma malaman addini ko shugabannin addini na Musulunci da na Kirista kawai ya kamata a ce an yi kira a gare su su riƙa wato taka tsantsan da kaffa kaffa da lafuzansu ba. A hatta ƙungiyoyi daban-daban na al'umma, kowa a wannan lokaci ana buƙatar natsuwarsa da kuma yin kalamai na kawo haɗin kai da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasanmu, ba waɗanda suka saɓa da waɗannan kyawawan muradai da ɗabi'u na Najeriya ba. Ina ganin waɗanda an kai wa shugaban ƙasa ziyara ne kamar shugabannin Tijjaniya ne suka kai masa ziyara saboda shirye-shirye da suke a wannan lokaci na gudanar da maulidi a wannan ƙasa. Ina ganin shi ne suka kai masa ziyara, kuma har suka shi kuma ya bayanai sosai game da tafiyarsu ta ɗariƙar Tijjaniya da yadda suke da mabiya masu yawan gaske a faɗin Afirka da duniya, ya kuma hore su cewa lallai su riƙa amfani da tafiyarsu wajen assasa zaman lafiya maimakon tashin hankali ko kuma furucin da zai iya gwara kan jama'a, ko a ce wannan ɗan ɗariƙa ne, ɗan Ƙadiriya, ɗan Tijjaniya, wannan ɗan Izala, ko kuma a ce an yi waɗansu bayanai da za su jawo rigima tsakanin addinin Musulunci da na Kirista, waɗanda su ne manyan addinai da muke da su. Kuma ko a kwanakin nan ai ya karɓi bakuncin limamin addinin Kirista, wanda maganganun da aka yi a wurin da waɗanda suka biyo baya ya jawo cece kuce sosai, har waɗansu 'ya'yan jam'iyyarsa irin su Sanata Orji Kalu suka riƙa kurarin cewa za mu sama su iya ficewa daga jam'iyya mai mulki muddin mai girma shugaban ƙasa baya girmama shugabanninsu na a ɗariƙa Katolika na addinin Kirista. To, ina ganin dai waɗannan maganganu ne, kamar yadda na faɗa, idan zaɓe ya taho ana ta kiraye-kiraye, shugabanni na yi a matakai daban-daban cewa a riƙa kaucewa furuci wanda zai iya jawo tunziri, abinda a Turanci ake kira hate speech. Ko mu gidajen rediyo da talabijin ana yawan sake tunatar da mu, NBC tana tunatar da mu cewa mu daina barin jama'a suna sakin baki idan sun shigo shirye-shiryenmu na rediyo ko na talabijin, domin lokaci ne da kowane abu komai ƙanƙantarsa zai iya jawo rashin jituwa tsakanin al'umma. Kuma idan ƙasa na tunkarar zaɓe, to tana buƙatar duk wani haƙuri da juriya da kwanciyar hankali da lumana a ƙasar, saboda a tsallake irin wannan siratsi. Ƙasashe da dama a lokacin zaɓuka an sha samun tunziri wanda ya hautsana ƙasa ga baki ɗaya, ƙasa ta ƙi zaman lafiya, aka kasa a fahimtar juna, sai ka ga waɗansu sun ɗauki bindiga sun tafi daji, sun zama suna rigima da gwamnati, su kuma dakarun gwamnati su ɗauko tasu bindiga, kenan, kamar abin da ke faruwa a Sudan. Kaga tsawon shekaru. To, duk abin da ake so a kaucewa kenan. Wataƙila shi yasa mai girma shugaban ƙasa ya wannan kira, kuma kamar yadda na faɗa, kiran ya zo akan gaba. Muna fata su shugabannin ba na addini kawai ba ma, shugabanni a matakai daban-daban har na siyasa da 'yan adawa, kowa zai riƙa sa bakinsa takunkumi wajen yin maganganu waɗanda in aka faɗe su, saboda ita magana zarar bunu ce, ka riga ka faɗa ba za ka iya dawo da ita ba, sai dai ka ce ba a maka ba, a fahimce ka yadda kake so a fahimce ka ba. To amma kafin a ce mai tuni a aikin gama ya gama. Da haka muna fata wannan kira na shugaban ƙasa zai shiga kunnuwan al'umma gabaki ɗaya.
Na'am baba. Baba, ƙungiyar Serap ta buƙaci dukkan 'yan takarar da shugaban ƙasa guda dukkan 19 da hukumar zaɓe ta mai zaman kanta ƙasa INEC ta sanar da sunayensu da su wato bayyana cikakkun wato Bayanan kadarorinsu da basussukan da ake bin su da kuma na iyalansu, sannan kuma da na 'ya'yansu, saboda wato tunkarar zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2027.
Aiko sun faɗi kadarorin nasu, Abubakar, lokaci kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu, saboda Najeriya ƙasa ce da komai na iya faruwa. Kyautuwa a ce yanzu duk wanda zai shiga mulki, dama dokar ƙasa ce ma, Code of Conduct Bureau, wato nan hukuma ta ɗa'ar ma'aikata, a babban aikinta shine duk wanda zai shiga a al'amuran gwamnati ya riƙe dukiyar ƙasa, to kafin ya shiga sai ya faɗi me ya mallaka a duniya, me yawan gidajensa, me yawan motocinsa, idan yana da wani jari a kamfanoni ya faɗa, in yana da gonaki ya faɗa, in yana da wata dukiya daban, in mace ce tana da gwalagwalai ta faɗa, ta ce ina da sarƙar gwal iri kaza, ina da dirham irin kaza, ina da kaza. To duk ya kamata a sanar. To amma an sanar ɗin, wai ana fatan cewa in ka sanar da yawan dukiyar taka, kuma in ka gama mulki ka sanar da yawan dukiyarka, to wai za a duba me ya karu a dukiyar taka. Ai shine dai makasudin yin wannan tsarin. To amma ɗan Najeriya ai ya san hanyoyin da yake kaucewa. Idan tunda yanzu yawanci manyan ƙasa da dala ma suke amfani, kuma dalar nan ba a banki take ba, a hannu take, a su suka san inda suke ɓoye kayan su. To ba lalle ne ma dan sun yi mulki sun gama, sun faɗi arzikinsu na kafin su fara, sun faɗi wanda suka yi bayan sun gama, a fahimci cewa sun hau kan dukiyar ƙasa sun kwanta ba. Ba lalle ba ne. Waɗansu ne waɗanda watakila sabon shiga su ne za ka ga suna ta yin sayan hotel nan, su sai hotel can, ko su kafa shopping mall a can, su sai gonaki manya-manya a can. To shine ma har jami'an tsaro suke iya gano su da wuri. To wannan dai shine da yadda ya sa kaga Serap ta wannan kira, amma wannan baya wani tasiri sosai. A dole sai an sake kwance rigiza, an sake ɗauri, saboda 'yan Najeriya muna da halayya da wayan da za mu iya kaucewa doka. Duk sanda aka yi doka, to muna ƙoƙarin mu kauce mata, saboda ba ma son ta kama mu, ko kuma ba ma son ma dai mu ba abin da dokar ta ce. Shi yasa wannan kira na Serap, waɗansu za su bi, waɗansu kuma ba za su yi amfani da shi ba. Shugabannin ƙasashe da dama da aka yi a Najeriya, an faɗi su faɗi dukiyarsu. Allah ji kan Muhammadu Buhari, shi ne da ya zo ya ci zaɓe akan doron gaskiya, cewa shi mai gaskiya ne, kuma saboda haka mutane suka yarda da shi suka zaɓe shi. To ko shi da aka ce ya faɗi dukiyarsa, kin faɗa yi.
Bai bayyana ba.
Eh, cewa yi dokar ƙasa bata ce dole sai yayi ba. Duk da Umar Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa, kaga yayi. Marigayi Janar Murtala Ramat Muhammad yayi. Da an samu shugabanni da suka yi, amma ci Olusegun Obasanjo bai ba, Goodluck Ebele Jonathan bai ba, a irin su marigayi Janar Sani Abacha duk basi ba. Su Babangida yana nan da ransa, da ya zama shugaban ƙasar mulkin soja bai faɗi dukiyarsa ba, haka kuma da ya sauka bai faɗa ba. To duk akwai wannan abubuwa da ake ta fama, amma akwai wanda takarar gwamna ma yake a Najeriya, da ya tashi faɗan dukiyarsa da jirgin ruwa, abin da ya mallaka.
Komai.
To kuma duk waɗannan an ce wani lokaci ana yin ƙari saboda mutum ko da ya bar mulkin, in an gan shi da dukiya ba za a yi mamaki ba. Eh, akwai hasashe da ake kawai a kintato a ce ina da kaza. To amma ya rage su hukumomin da aka ɗora alhaki su bincika kafin ka bar mulkin, su tabbatar kana da wannan ɗin. Kuma waɗansu ai suna mai da dukiyar ko ga abokansu. Akwai abin da ake kira front, wato 'yan kore, waɗanda su zaka ga suna ta wadaƙa da kuɗi, ka rasa tawaye. Ko 'yan canjin nan yawanci ana amfani da su a matsayin 'yan kore. Za ga an ba su daloli, miliyon dololi, suna canjin kuɗi da su, kuma ba nasu bane. To duk abin da ake faɗa, a hasashen da ake da jita da ake yaɗawa, ko gaske ne ko ba gaske bane, kuɗin manyan mutane suke juyawa.
Masha Allah baba. Baba, a nan kuma wato shugaban hukumar tara haraji ta ƙasar nan ta Najeriya, Zacch Adedeji, ya bayyana cewa sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin tarayya ta yi ne suka daƙile dubban 'yan ƙasar nan daga fadawa tsananin talauci. Adedeji ya bayyana cewa ya kamata a duba tasirin waɗannan sauye-sauye ta hanyar kwatanta ci gaban da aka samu da halin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta gada.
Har yanzu jami'an gwamnati, musamman na gwamnatin tarayya a ƙarƙashin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ba su fahimci a tsananin matsi da 'yan Najeriya suke ciki ba. Wataƙila saboda su suna ƙololuwa, sun wuce duk wannan abu da ake tunani, sun wuce ci, sun wuce sha, sun wuce sutura, sun kuma 'ya'yansu makarantun waɗansu ba a gida suke yi ba. Tunda abin da ya faru tsakanin Aliko Dangote Da tsohon shugaban hukumar albarkatun man fetur ya tabbatar da haka, cewa 'ya'yan mutum suna karatu a Switzerland, ƙololuwar karatu kenan a duniya. Kaga ya za a yi wannan ya san cewa akwai matsi a Najeriya? To wannan shine shi Zacch Adedeji, honorable shugaban hukumar a tattara kuɗin shiga na Najeriya, ba da za a san halin da 'yan Najeriya suke ciki, saboda hatta mai shara a Federal Inland Revenue Service, albashin da yake karɓa mai yawan gaske ne. Haka in ka taho sama ka zo wajen ma'aikatansu, shi yasa aka ga ana ta rububin neman aiki a wannan hukuma, saboda yadda ake biyan kuɗi masu yawan gaske ga waɗanda suke aiki da waɗansu nau'in allowance da ake biyan su. To bare kuma shugaban su ga baki ɗaya, ai ba da za a san 'yan Najeriya suna cikin matsi, kuma suna dogara ne akan alƙalma da suke gani a rubuce cewa tattalin arziki yana garawa, yana garawa, amma baya sakkowa ƙasa, baya ɗigowa ƙasa mutane su samu sauƙi. Har yanzu 'yan Najeriya suna buƙatar a kawo wani tsari wanda zai sa 'yan Najeriya su samu sauƙi wajen sufuri, wajen harkar makamashi, wajen harkar abincin da za su ci yau da kullum, wajen harkar karatu da harkar asibiti. In ban da 'yan kwanakin nan da aka ce gas ɗin girki ya sauko, an ɗan samu ragi, ko kuma fetur da ake ta ɗan samun kwangwabakon baya farashinsa, ai kaga 'yan Najeriya suna ci gaba ɗanɗana kuɗarsu a fannonin rayuwa daban-daban.
Gaskiya kam.
Da haka Zacch Adedeji, ka koma ƙauye, karkara ku inda ka fito, ka tarayya jama'a ke rayuwa, ka zauna da su mako guda, ka aje duk abinka na ofis da motocinka na ofis da masu gadinka, dalolinka da suke shigowa, ka daina taɓa su. Ka je ka zauna a ci ganye da kai, a ci kwaɗa da kai, a ci abincin da mutanen ƙauye suke ciwo da kullum, babu nama, babu kifi a ciki. To daga nan za a gane cewa me yasa 'yan Najeriya suke cewa suna cikin matsi har yanzu.
Baba. Abai idan muka tsallako na jihar Kano, gwamnatin jihar Kano ta sanar da ci gaba da shirin baiwa yara maganin rigakafin zazzaɓin cizon sauro na SMC a faɗin jihar nan daga ranar Laraba 12 ga watan Agusta shekara ta 2026. Sanarwar ta fito ne daga jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Kano, Sa'adatu Suleiman. Ta ce an yanke shawarar ci gaba da shirin ne bayan an sake tantance shirye-shiryensa da takardu da ma'aikatan da ake gudanar da aikin da shi, tare da duba da daidaita bayanan ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano.
To shi dai wannan tsari na ba da rigakafin zazzaɓin cizon sauro da aka saba yi duk shekara, musamman a wannan lokaci na damuna da al'amarin malaria ya fi ta'azzara a wannan jiha tamu ta Kano. Da tuni ma yanzu ana cikin tsaka da yinsa, sai gwamnatin jihar Kano su dakatar da shi, cewa tsarin da aka yi ba a gama shiri sosai ba. To daga dukkan alamu yanzu watakila a su jami'an lafiya, musamman ita wannan hukuma ta lafiya matakin farko ta jihar Kano, watakila sun gama daidaita sahunsu, sun hau hanya, sun kuma gyara dukkan kurakuran da mai girma gwamna ya fahimci da idan an gabatar da al'amarin ba zai tafi yadda ya kamata ba. To muna fata kuma wannan aiki na rigakafi zai taimaka sosai wajen kare musamman ƙananan yara da kamuwa da zazzaɓin malaria, wanda yana ɗaya daga cikin manyan cututtuka yake hallaka ƙananan yara, musamman a ƙasashenmu na Afirka, tunda har yanzu al'amarin mu kawo ƙarshen yaɗuwar sauro a ƙasarmu, har yanzu mun kasa kaiwa gaci akan wannan al'amari. Mun sha ba da shawara, kuma daga dukkan alamu shawarwarin ne ba su shiga kunnuwan mahukunta ba. A da mu abin da muka sani da damuna a Kano shine ana feshin maganin sauro, wannan ruwan maganin a fesa a cikin magudanan ruwa domin ya kashe ƙwayoyin kwayakwayai da sauran ke yi, sannan kuma idan sun kyankyashe shi sauran ya fito daga ciki. Na biyu, ana feshin wato wani hayaki da yamma yawanci aka fi a shiga unguwannin lunguna da saƙo, ana sa ana yin hayaki. To wannan yana rage tasirin sauran, yana rage masa alkadari, yana karya lagonsa, kuma baya iya cutar da mutane. Sannan akwai wani babban aiki da shi ma kwana biyu na gaba a yi a jihar Kano, shine rabon gidan sauro. Da duk sanda damuna ta tunkaro, to ana raba gidan sauro, wanda yana taimaka jama'a idan aka kwana a cikinsa, yana rage cizon sauro. In kuma aka samu ragewar cizon sauro, to lalle malaria za ta yi ƙasa. Amma muddin waɗannan matakai ba ɗauke su ba, to za a ga cewa yanzu duk wani kemis a unguwarku, Abubakar, tun daga safe har dare a cike yake da mutane, ko musamman mata ne masu goyo, su za ka gani a wurin da ƙananan yara, saboda ita malaria ta fi illa ga ƙananan yara.
Saboda raunin da suke da shi na garkuwar jikinsu. To gaskiya waɗannan abubuwa da aka saba yi tsawon shekaru wanda suka riƙa taimakawa sauro ba illata jama'a, to ya kamata a yi ƙoƙari a farfaɗo da su, musamman yanzu da ake samun kuɗi masu yawan gaske. Kai shugaban ƙaramar hukuma an samu biliyan nawa a ƙaramar hukumar su ko miliyan nawa. Jiha ta samu biliyan nawa a wata.
A wata.
Ga ƙananan hukumomi, yanzu Kano muna da 44. In ka haɗa kuɗin da jiha ke samu da ƙananan hukumomi, kuɗaɗe ne masu yawan gaske. Da haka muddin ana so a taimaka jama'a, to ya kamata a bullo da waɗannan shirye-shirye. Rigakafi ya yi kyau, to amma a yi feshin nan da aka saba yi na abin da ke kashe sauro da abin da yake hana tasirin sauro. Sannan kuma a lallai a dawo da tsarin raba gidan sauro wanda aka saba yi tsawon shekaru, wanda aka jika shi a cikin magani. Sauran yana taba shi ma shi yake mutuwa. To duk inda aka dawo da waɗannan tsare-tsare, to za ga kuɗin da gwamnati ke kashewa ma wajen kwantar da mutane a asibitoci lokacin damuna saboda malaria, abin zai ragu sosai sosai.
Na'am baba. Baba, a nan kuma dakarun rundunar Operation Fansan Yamma sun samu nasarar ceto mutane kimanin 33 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a yankin Magazu a da ke wato karamar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Rundunar ta ce an samu bayanan sace mutane ne a yammacin ranar Asabar 8 ga Agusta yayin da suke tsaka da tafiya.
To, alhamdulillah da aka samu aka ceto su, kuma wannan ya nuna jami'an tsaron mu a shirye suke, suna ƙara himma, suna ƙara ƙwazo, a yayin da su 'yan bindiga kullum suke bullo da sabbin dabaru, su kuma jami'an tsaron mu suna samun galaba su daƙile su. Amma kullum ina faɗa, wannan ba zai tabbata ba sai an samu haɗin kan al'ummar ƙasa. Wannan yanki na Tsafe yanki ne da ya daɗe a matsayin wani aka iya cewa tarkon mutuwa, saboda al'amarin 'yan bindiga ya yi kamari a wannan yanki na Tsafe da yankunan karkara da ke kewaye da ita. Saboda ita Tsafe ba ta da nisa sosai da Gusau, babban birnin a jihar Zamfara. Saboda kana wuce Tsafe sai 'Yan Doto, sai Kwatarkwashi, shikenan kana karya kwana kuma sai ka je Gusau. A duk wurare ne suna kurkusa da juna. A don haka in aka ce wannan yanki akwai 'yan ta'adda da yawa, to kaga akwai haɗari hatta ga babban birnin jihar, wato Gusau. Da haka wannan ƙoƙari jami'an tsaro suke yi a dole yana da nasaba da irin a rahoto da suke samu daga mutane farar hula da ke zaune a waɗannan yankuna na irin kara kainar a waɗannan ɓata gari masu ɗauke da bindiga.
haka
To muddin muka ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai, muna sanar da su abin da ke faruwa, to in Allah da su kuma za su riƙa daƙile waɗannan al'amura na 'yan bindiga da masu satin mutane.
Na'am baba. A nan kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar nan ta gargaɗi iyaye da su sanya ido sosai kan yadda 'ya'yansu ke sha'awar cin wato kayan kwaɗayi irin su biskit ko alawa mai laushi. Tana mai cewa wasu daga cikin kayayyakin makulashen na iya kunsar wato miyagun ƙwayoyi da ake sarrafa su daga ƙasar waje zuwa wannan ƙasa ta Najeriya.
To wannan kuma ya kaga akwai hukuma sukutum ta NAFDAC. Aikinta ne da duk abin da za a ci a Najeriya, abin da ya shafi masana'antu ko wanda za a sha na ruwa ko na magani, ya kamata a ce NAFDAC ta tabbatar wannan abun ya cancanci sai da shi ga al'umma. Da haka idan hukuma ba ta yi aikinta ba, to kaga iyaye mu an ƙara ɗora mana wani sabon nauyi kenan. A wannan zamani da mu abin da ake sayarwa ma na ci maka zamani ba mu san su ba, ya za mu gane biskit mai laushi yana kunshe da kaza ko wata alawa mai laushi tana kunshe da kaza? Da haka mahukunta ne ya kamata su yi aikin su, su tabbatar kamfanonin da suke shigo da wannan ko suke sarrafa su, an ɗauki matakan hukunta su, an kuma hana bazuwar irin waɗannan abubuwa da ke cutar da a rayuwa da kuma tarbiyyar al'umma wannan ƙasa tamu.
Na'am baba. Baba, fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Abubakar Gumi ya bayyana cewa ba wato malaman addinin Musulunci wato za su iya samar da ingantaccen shugabanci fiye da ƙwararrun 'yan siyasa saboda iliminsu na addini da kuma tarbiyyar da suke da ita. Gumi ya bayyana haka ne a wata hira da sashen Hausa na BBC, inda ya yi kira ga malaman addinin Musulunci a ƙasar nan da su ƙara shiga harkokin wato siyasa da shugabanci.
To Dr. Ahmad Gumi dai kwanan nan a ce ya matsa ƙaimi sosai, yana zaburar da 'yan uwansa malaman addini su shiga siyasa, domin yana ganin zai iya zama mafita ga wato damalmalewa al'amura a wannan ƙasa, musamman ta fuskar shugabanci da sau da yawa ake samun naƙasu da lam'a bayan mutane an ba su amanar jama'a.
Kuma daga ƙarshe kaga sun azurta kansu, sun azurta nasu ya nasu. Sannan kuma bayan sun sauka a ta wato allan baku allan karɓe da su da hukumar EFCC da ICPC, a ta neman su, ana so a kama su. Abun kunya ne sosai a tsarin yadda ake tafiyar da shugabanci a wannan ƙasa. Sai dai su kuma shugabanni ko kuma malaman addini kusan a iya cewa sun ja baya da siyasa. Sau da yawa zaka ga sai dai su jira in an ci gwamnati a ba su mukamai. Mukaman ma kuma baya wuce hukumar alhazai, hukumar Hizba, hukumar shari'a, zakka da hubusi inda ake da ita kenan. Shine za ka gani, ko kuma jihohin da suke da kwamishinonin addini, ma'aikatan addini, ka ga an ɗauko wani fitaccen malami an saka shi. To kuma kowa irin nan ɗin sai ka ga cewa dole sai ka gwama, ka sako ɗariƙar wane, ɗariƙar wane da kuma ɗariƙar wane, shine tafiya za ta tafi daidai. In ba haka ba, to kai ma kuma gwamnatin taka sai ta fuskanci a fushi daga wani ɓangare na mabiya waɗannan malamai. To kuma kamar da mu yanzu a nan Kano misali, wanda ya sha nuna alama zai shiga siyasa sosai sosai shine Sheikh Malam Ibrahim Khalil. A matakin ƙasa kuma sai Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda yanzu ma shi ɗan takarar gwamnan a jam'iyyar PDP a jihar Gombe, kuma ya yi minista da sauransu. To amma dai maganar ita ce ba lallai malamai su ga za su iya shiga wato su cuɗanya da 'yan siyasa gama gari da aka saba, saboda yawanci yadda ake tafiyar da siyasar akwai abubuwan da su ba za su iya jurewa ba. Akwai abubuwa da dama a siyasa wanda suka saɓawa a tsarin tafiyar da addini. Misali, akwai ƙarya da ƙarairayi, akwai cin amana, akwai kutun gwila kala-kala. To in ko malami ya shiga cikin siyasa, duk waɗannan abubuwa ai zai kyamace su, in dai malamin na gaske ne kuma addini ya ratsa shi. To shine babban matsalar. Kuma sauyi a wannan tsari na demokradiyya, sai ka shiga gwamnati zaka iya kawo sauyi. Yadda zaka shiga gwamnati kuma sai dai ka shiga siyasa, ya zama na iko yana ƙarƙashin ka, ba wai kawai a naɗa ka ba. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa a nan jihar lokacin wani gwamna. Ka san duk azumi ana kiran shan ruwa. Akwai yau a kira malamai, gobe a kira 'yan jarida, gobe a kira 'yan siyasa. To akwai wanda aka kira fitattun malaman garin nan suka je shan ruwa a fadar gwamnatin Kano. Ɗaya daga cikin malaman yana ganin nauyi ne a kansa ya tashi ya nuna gwamna wuri kaza ba a yin daidai, wuri kaza daidai ake, a ci gaba. Yana fara yi aka ce gwamnan ya fizge abun magana daga hannunsa, ya ce mu ba a zuwa gidan gwamnati a riƙa mana irin waɗannan maganganu. Kuma aka sa duk 'yan jarida da suka halarci wurin kowa ya goge wannan ɓangaren da wannan malamin ya faɗa, kar ma a fita da shi a je a amma duk da haka kaga ai ba a tsira ba, tunda an fito mu an gaya mana da baki, 'yan jarida da suka halarci wurin sun faɗa. To kaga inda ake samu kuma yanzu shi wannan malami ai ba zai sake kusantar wani ɗan siyasa hankalin sai kwanta da shi ba, saboda yana ganin nauyi ne a kansa ya faɗa, addininsa ya ce ya faɗa, sannan kuma a matsayinsa na babba a cikin al'umma in ya ga ba a daidai ya kamata ya faɗa. Shi kuma wannan ɗan siyasa, saboda dama gaskiya ilimin addini bai shige shi ba, shi kuma sai ga ya za a yi wannan, mu ne muka yi gwagwarmaya muka nemi ƙuri'a aka zaɓe mu, sannan rana ɗaya zo ya ce zai kalli idonmu, mun kira shi ya ci ya sha, sannan a lokacin zai zo ya riƙa gaya mana magana da sauransu. To irin waɗannan abubuwa za a samu takun saƙa an malamai suka ce za su shiga siyasa, saboda ba za su iya jure irin wannan ba, za su kyamaci wannan. Su kuma 'yan siyasa sun fi su yawa.
Haka suna da
Kuma al'adar siyasar da aka gina ta babu bin tafarkin addini a ciki, inda akwai to da shi kenan suna shiga abin sai tafi musu daidai. To amma babu, kuma da wahala a sauya abu rana ɗaya da aka daɗe shekara shekaru ga irin abin da aka saba yi. To gaskiya ne za su iya ba da gudunmawa, amma fa dole sai sun jure kwamacalar da ke cikin siyasa.
Na'am baba. Baba, a nan kwamitin majalisar dattawa kan bankuna, inshora da kuma sauran hukumomin kuɗi ya ƙara ƙaimi wajen ƙarfafa tsarin kuɗi na ƙasar nan ta Najeriya, inda ya shirya wani taron tattaunawa da masu ruwa da tsaki, ciki har da manyan hukumomi da ke kula da harkokin kuɗi da ƙwararru. Wannan taro ana sa ran zai inganta daidaiton wato tattalin arziki, bunƙasa harkar kuɗi ga kowa da kuma samun ci gaba mai ɗorewa.
To muna fata 'yan Najeriya wagai rahu za su amfana da wannan taro da wannan yunkuri. Kar ya zamana an yi shi ne kawai saboda waɗanda dama can sun ci sun tada kai.
A 'yan Najeriya da dama suna fuskantar matsaloli da bankunansu, musamman a ɗaukan mahu kuɗi a baka san yadda aka yi aka ɗauka ba, ko kuma a biya ka kuɗi, wani ya bugo waya ya tambaye ka BVN number, in kai kuskure ka bashi, a sace ma kuɗi. Kaga dole sai da haɗin kai ko kuma haɗin baki da ma'aikatan banki. Da haka duk wani tsare-tsare zaɓulo da su wanda za su kare akasarin 'yan Najeriya da ke ajiya a banki, to muna maraba da shi. Amma abin da kawai ya shafi na can sama, babu sauran 'yan Najeriya, to kaga amfaninsa ragagge ne.
Haka.